Su ba sun zagi Annabi alaihi salam. Kamar yadda ba za ta kare su ba in sun yi sata, ba za ta kare su in sun yi kisan kai.
فذلك سبهم للنبي صلى الله عليه وسلم يقتلون به.
Wa kazalika sabbuhum lin nabi sallallahu alaihi wasallam yuqtaluna bihi. Zagin su ga Annabi mai tsira da amincin Allah sai a kashe su saboda shi.
وورد لأصحابنا ظواهر
Muqtadal khilafa. Amma abubuwan hukunce-hukunce na fili sun zo wato ga wato ma'abota wannan mazhabar tamu ta Malikiya da take hukunta saɓani.
إذا ذكره الذمي
Bilwajhi allazi kafara bihi. Idan kafirin amana ya ambaci Annabi alaihi salam da kafircin da daman kakansa yake, sannan akwai saɓani.
ستقف عليها في الكلام
Al-Qasimi. Za ka tsaya akan ra'ayin malamai a cikin maganar Ibn al-Qasim me suka ce.
وابن
Da ɗan Sahnunu ba'ad nan gaba. Kusa da tashbihi.
وحكى أبو
Al-khilafu fiha an ashabi al-madaniyyin. Abul Mus'abi ya hakaito saɓani a cikin wannan an ashabi al-madaniyin, a cikin abokansa mutanen Madina, to malaman Madina kenan.
واختلفوا إذا سبه ثم أسلم.
Suka yi saɓani cewa in ya zagi Annabi alaihi salam sannan kuma sai musulunta.
فقيل يسقط إسلامه
Aka ce qatalahu, musuluntarsa ta sarayar da kashe shi.
لأن الإسلام
Yajibu ma qablahu, domin musulunci yana yanke abin da yake gabaninsa.
بخلاف المسلم إذا سبه.
Saɓanin musulmi yana cikin musulunci ya zagi Annabi alaihi salam summa taba, sannan ya tuba, to shi ba za a saurare shi ba, kashe shi za a yi.
لأننا نعلم لا نعلم
Li'anna na'lamu batinatal kafiri fi bughdihi lahu wa tanaqqusihi, domin mun san batinatal kafiri, zuciyar kafiri cikin ƙinsa da Annabi alaihi salam, tauye shi da yake bi qalbihi, a cikin zuciyarsa.
لكننا منعناه
Min izharihi, amma da muka ba shi alkawarin zama da mu, mun hana shi bayyana wannan. Yana yin alkawari, shi yana shi baya ƙauna Annabi alaihi salam, kuma yana ɗaukan sa a wulaƙance, bai isa bayyana. Saboda alkawari aka yi ba wannan.
فلم يزدنا ما أظهره إلا مخالفة
lil amri. Wato bayyana wanda yi ya zagi Annabi alaihi ba abin da yake karawa illa mukhalafatan lil amri, ya saba yarjejeniya, wa naqdan lil ahdi, da warware alkawari.
فإذا رجع عن دينه الأول إلى الإسلام سقط ما قبله.
Idan ya koma ya bar addininsa na farko ya koma musulunci, saqata ma qablahu, da abin da ya gabanin wannan ya salale.
قال الله تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce,
قل للذين كفروا إن
yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Sai ce da wanda suka faɗi ne.
والمسلم بخلافه.
Bi khilafi. Shi ko musulmi yana sabanin haka.
إذ كان ظننا
Zannuna bi batinihi hukumu zahiri, domin zatonmu da baɗininsa shine hukuncin zahirinsa, da zahirinsa da ɓoyensa duk ɗaya ne, ƙaunar Allah ce da ƙaunar manzon Allah sallallahu
وخلاف ما بدا منه
al'ana, sabanin abin da ya bayyana gare shi kuma yanzu.
فلم نقبل بعد رجوعه.
Wato bayan wannan ba za mu yadda da dawowarsa ba.
ولا استودعنا إلى باطنه.
Ba kuma za mu amince wa baɗininsa ba.
إذ قد بدت
Sara'iru, domin ko abin da yake ɓoye a zuciyarsa ya fito fili.
وما ثبت عليه من الأحكام
Baqiyatun alaihi, abin da ya tabbata a kansa na hukunce-hukunce baqiyatun alaihi, tana nan wanzajjiya a kansa.
Da dan Salim a cikin Bayahude yake faɗa wa mai kiran sallah idan ya ta shahada, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ce kazabta, ya ce kazabta, ka faɗi ƙarya. Wata da muji'a, sai a yi masa hukuma wacce jikinsa zai gaya masa a sijinin ɗawili, tare da kurkuku mai tsawo. Nawadiri littafi ne. Sahnun anhu, daga ruwaya Sahnun.
من شتم الأنبياء من اليهود والنصارى
Wan nasara غير الوجه الذي به كفروا. Man shatama al-anbiya, wanda ya zagi annabawa, min al-yahudi wan nasara alayhi salatu wassalam, min al-yahudi wan nasara, daga cikin Yahudawa ko nasara, bi ghairi al-wajhi allazi bihi kafaru, ba ta fuskar kafircin su na asali da aka sani ba.
ضربت
Unquhu, sai a sare wuyansa.
إلا أن يسلم.
Sai dai in musulunta yi.
قال محمد بن سحنون.
Ahmad dan Suhunu ne ya ce in aka ce
فإن قيل لم
qataltahu fi sabbi nabi sallama, saboda ka kashe ko ka kashe shi saboda zagin annabi alaihi salatu wassalam.
ومن دينه سبه
Wata zai kuma a cikin addininsa ai zagin annabi ne alsa da kuma ƙaryata shi.
قيل لم
Sai ya ce ihimul ahada ala zalika, ba mu ba su alƙawari akan wannan wuce ba su za su sauka daga addininsu ba, wannan mun san haka, amma su fito ƙwaro-ƙwaro su kama wannan, to ba shine ya saba alƙawarin da ake da su.
ولا على قتلنا.
Wa akazi amwalina, ba mu ɗauki alƙawari da su akan haka ba, mu ɗauki alƙawari da su akan in sun kashe mu ba za a kashe su ba, in sun ci dukin ba za a kama su ba.
فإذا قتل واحدا
Idan minna qatalnahu, in ya kashe wani daga cikin mu za mu kashe shi.
وإن كان من دينه
Istihlaluhu, ko da cikin addininsa jinin musulmi halak ne su kashe, a an dai muke alƙawarin zama da shi haka za mu yi masa.
فكذلك
Izharuhu li sabbi nabiyina, haka fitowar sai zagi annabi mu alaihi shi ma hukuncin su da.
قال سحنون.
So nune ya ce
كما لو بذل
sana ahlul harbil jizyata, ahlul harbil jizyata ala iqrarihim ala sabihi lam yajuz lana zalika fi qawli qa'ilin.
على سبه
Wato bazalana ahlul harbil jizyata ala iqrarihim ala sabihi, wato ahlul harbi su ce za su ba mu jizya amma kuma za su tabbata akan zagin annabi alaihi salam, to lam yajuz zalika lana, wannan bai halitta mu karɓi jizyar su ba. Ƙa'ilin ci faɗa mai faɗa.
كذلك يمتئر الأحد من
Sabba minhum, haka nan alƙawari yana warwarewa ga wanda ya zagi daga cikinsu. Hillu lana damahu, kuma jininsa ya halitta a zubar.
وكما لم يحسن الإسلام من سبه
Hasinul islam bil qatl, kamar yadda musulunci bai kare shi wanda ya zagi annabi alaihi salam daga kisa.
كذلك لا تحسنه.
La tuhassinu zimmatu, Haka alƙawarin zama ma ba zai ba shi kariya ba.
قال القاضي أبو الفضل.
Kada Qadi Abul Fadl shine Iyadu bin Musa rahimahullah ya ce
ما ذكره ابن سحنون عن نفسه وعن أبيه مخالف
da kauli Ibn al-Qasim, abin da shi Ibn Suhnun ya faɗa na kan kansa, wa an abihi, da wanda ya faɗa na babansa Suhnun ɗin, mukhalifin li qawli Ibn al-Qasim, ya saba magana Ibn al-Qasim.
فيما خفف
Hukubatahum fihi, cikin wanda aka tau wato ya sauƙaƙa ukuba a cikin sa min ma bihi kafaru.
ما به كفروا.
Eh, daga cikin abin da suka kafircin su ne na asali. Shi abin da ya faɗa cewa a gubar a sauƙaƙa ta, wannan abin da shi ɗan Suhunu ne ya faɗa da shi Suhunu ne ya saba magana Ibn al-Qasim.
فتأمله.
To ka lura da wannan.
ويدل على أنه خلاف ما
Ruwaya an al-madaniyina fi zalika, ya nuna cewa ya sa saɓani ne akan abin da aka rawaito daga wajen malaman Madina a cikin wannan.
أبو المصعب
Zuhri, Abu Mus'ab Zuhri ya hakaito.
قال أتيت بنصري
Bi nasrani, ya ce an zo min da banasare.
قال والذي اصطفى عيسى
Sa ala Muhammadi, ya ce na rantse da wanda ya zaɓi Annabi Isa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ma'ana Allah ya fifita Annabi Isa akan Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
فاختلف علي فيه فضربته حتى قتلته.
Aka kai da koma aka kawo min shi, aka yi ta saɓani, fadarabtu hatta qataltuhu, sai masa sare shi sai na kashe shi.
أو عاش يوما وليلة.
Ko kuma ya rayu ne kwana ɗaya ko kuma dare ɗaya.
وأمرت من جر
Birijilihi waɗur ala mazbalati.
على
Eh, ce da yadda ke shi aka yi masa duka, duka aka yi masa irin na kawo wuka, ba sara wuyansa aka yi ba. To da aka dake shin, wato ya kwana ɗaya ko kuma ya wuni, sai ya mutu. Sai ce a kama kafarsa a dinga jansa kamar bushi, a jefa shi a juji. Fa akalat kilabu, kannuka suka ci namansa.
Wasu ila Abul Mus'abi an nasrani.
An tambayi Abul Mus'abi a cikin hukuncin banasare.
Qala Isa khalaqa
Khalaqa Muhammad, ya ce Annabi Isa shi halicci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Qada ya kutalu, sai a kashe shi.
Wa qala Ibn Qasim.
Ibn al-Qasim ya ce
sa'alna Malikan an nasrani Misra shuhida alaihi annahu qala miskinu Muhammad.
Ya ce an Malik akan banasare a Misra, shuhida alaihi, an kafa shaida a kansa cewa ya ce Muhammadu miskinu, annabi tsira da Allah talaka ne.
Yukhbirukum annahu
fil jannati, yana ba ku labari cewa shi yana cikin aljanna, shi aljanna ce tasa.
Lan yanfa
Malahu.
Lam yanfa
Annahu fil jannati malahu, da wanda yake tare da shi aljanna za shi. Sai ce lam yanfa nafsahu, shi ma bai amfani kansa ba, wai annabin alaihi salam.
Iz kana tilka lam
Kilabu ta'kulu saqatihi, yadda ta a samu kare ya zo ya kama kafarsa yana ci, ba zai wa kansa komai ba.
ta'kulu Law qataluhu
Istaraha minhu, da sun kashe shi ma sai su huta da istaraha minhu nasu, mutane su huta da shi. Da ya farfada annabi alaihi wannan kalma.
Qala Malikum.
Sai Maliku ya ce an tudraba unquhu, na ga a sari wuyansa kura.
ara Qala ولقد كدت أن لا أتكلم في هذا شيء ثم رأيت أنه لا صمت.
Yasa'uni samtu. Ya ce da ni ban ga zan yi magana ba, sai ko na ga la yasa'uni samtu, shiru ba za yi wace ni gurin Allah ba, ba dama ne shiru, shi na fada hukunci ga abin da ya kamata a masa.
قال ابن كنانة.
Ibn Kinana ta ya faɗa A cikin littafin Babasuda.
في المقصودة. من شتم النبي صلى الله عليه وسلم من اليهود والنصارى.
Wanda ya zagi Annabi alaihi salam daga cikin Yahuda da Nasara.
فأرى للإمام
An yi huriƙa bin nari, suna ganin shugaba na ƙasar ya ƙone shi da wuta.
وإن شاء
Qatalahu, in ya so ya kashe shi, su maharraka jussatahu, sannan ya ƙone gawar.
وإن شاء
Haraka bin nari hayya, in ya so ya ƙone shi da wuta da ransa.
إذا
Hafatu fi sabbihi, idan suka dinga bumbuntowa wajen zagin sa alaihi, in suka ga galala kowanne mai da Annabi alaihi karan bara, to wannan matakin za a ɗauka mai tsauri, a ɗaure shi da ransa, kunna masa wuta, a ga wanda zai zo ya hana. An aka fara haka to kuwa zai shiru. La yaslamu sharafin rafi'u min al'aza hatta yuraka ala jawanibihi damu. Wannan darajar ta Annabi asim ruwan gare gare ne. In aka bar kannuka da jakuna suka shiga sai su tada targuba, ba a bari ko musulmi. Mun ga duk maganganun da yi da suka wuce, ca duk kalma ta halak wadda mutum zai akan Annabi alaihi sai ya kiyaye ladabi. Saboda me? Yace saboda annabta, na biyu risala, na uku istifa, Na uku, na huɗu, takarimi da Allah ya masa. Sannan ya umarci a girmama shi. Ko labari za ka faɗa a kansa sai kai ladabi. Sunansan aka faɗa sai an ga a fuskarka ka saraya ka saduda, ba ka dinga faɗan magana gadan gatsan yadda kake so ba. Tunda hatta kiran sunansa Allah ya hana. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'da. An ba shi girma, Allah ya ɗaga shi, ya ba da umarni a girmama shi. To ba wani wanda zai zo shingensa idan ga yin magana da zama babu girmamawa a ƙyale shi, ba zai yiwu ba. Amma irin wani abubuwan da suke ta faruwa a yanzu, wato shi zai jefa Najeriya a musifa da ba a san kanta ba. Allah yana mana kariya, amma lan muka fara wa'annan abubuwan da mutane suka fara yi a yanzu da sunan karatu, to Ubangiji ba zai raga kowa ba, ba zai raga ba. Kuma duk ran da ya waiwayo, to ba wani sarari wala sama wala ƙasa da zai karɓe mu. Na rantse da Allah, duk maganganun da mutane suke zina sun ba san Annabi alaihi salam. Shi sa wani zai taba shi, i taba wasa wulakanci, sai a zo a ce za a kare shi. Ba daidai ba ne wannan. Gaskiya ya kamata mutane su tsaya. Ba za a shiga irin wa'annan hayaniyar da ake ta yanzu ba. Duk abin da za a yi a kowace irin harka, a ɗebo shara a zuba ko ina ma, banda Annabi alaihi salam, banda Annabi. Kada ɗaliban ilimi su saka son zuciya, shaiɗan Yahuda musu hanci, ya sa a sirka a dinga ja. To ƙimar Annabi alaihi za a zubar a ƙasan nan, masu tasowa za a cuce su, kuma da sunan karatu. Ba daidai ba ne wannan. Kace na ce ba tamu bace a wannan, ba tamu bace. Abin ya wuce duk inda ake tsammani. Inda ya kimar Annabi ce a sama aka taɓa, to Allah ba zai kyala kowa ba. In kaga an zauna lafiya bai wayoyo ba tukun, amma in ya waiwayo to ba za wanda zai kare lafiya. Ya wuce duk inda ake tsammaninsa. Wanda sai na Abubakar da sai na Umar radiyallahu suka yi magana a gabansa akan Wafdu Tamim, ɗaya ce ina ganin za su fi a naɗa musu wane, ɗaya ce ina ganin wane. In ka duba Bukhari ya ce kada shekani an yi halika. Wannan suka yi, amma duk hijirarsu da jihadin da suka yi so yi wagaje akan wannan magana ita kadai. Akwai wata makarɗaɗa da za mu ɗauki annaba sai mu wasa ko mu saka ƙungiyanci a cikin al'amuran rayuwarmu a kansa Annabi alaihi salamu? Babu dalili. Amin.
Falaqad kutiba ila al-Maliki.
Da Maliki min Misra, an rubuta takarda zuwa Maliku daga Misra.
Wa zakara maslatan
Ibn al-Qasim al-mutaqaddima, ya ambaci mas'alar dan Qasim wacce ta gabata.
Kala fa amarani Malikun fakatabtu bi an yuqtala
wato daraba unquhu, ya ce ya umarne ni, ya Maliku ya umarce ni na rubuta bi an yi kutala, a kashe shi, wato daraba unquhu, a sa wuyansa.
To fakatabtu.
Waƙa tabtu, sai na rubuta.
Summa qultu.
Sannan sai na ce da shi, Ya Aba Abdullahi, alkunya Maliku kenan.
ya Aba Abdullahi. Wa akaltu.
Wa aktubu.
Summa
yuharraqu bin nari, na rubuta kuma in ce a kona shi da wuta.
Wa qala innahu
la haqiqun bi zalika wa ma aulahu bihi.
Ma aulahu.
Ya cancanci a yi masa haka, kuma wannan shine yafi dacewa da shi.
Fakatabtuhu.
Bi yadi baina yadayhi.
Bayna yadayhi.
Na rubuta wannan a gabansa da hannuna, fama an karahu, bai mun inkari, bai musu ba.
Wala aba.
Abahu, ko bai aibata wannan ba.
Wa nafazat
Sahifatu bi zalika, har wannan takarda ta fa a haka.
To faqutila.
Wa huriqa, aka kashe shi kuma aka kona shi.
Wa afta Ubaidullah bin Ya
Allah ibn Haya wa ibn Lubabata fi jama'ati salafi ashabina al-Andalusiyin.
ibn Lubabata fi jama'ati salafi Bi qatl nasraniyatin istahalat bi nafi rububiyyati
Wani boti Isa lillahi.
nubuwati Isa
Wato Jama'a daga cikin salafi ashabina al-andalusiyin, mutanen Andalus, sun ba da fatawa akan kashe wata banasariya istahallat, da ta ɗaga murya bi nafayin rububiyyati, ta kore rububiya ta Ubangiji, ta kuma kore nubuwati Isa, annabta Annabi Isa ga Ubangiji ba annabi ba ne.
Wa takzibi Muhammadin
fin nubuwati, da kuma ƙaryata Annabi Muhammad alaihi salatu wassalamu a cikin annabta.
Wa bi qawli islamiha.
Wa bi qabuli islamiha wa dar'il qatl an habihi.
Qala ghayru wahidin
min al-mutaakhirina, wato karɓan musuluncinta da kuma kare mata kisa daga wannan. Qala ghayru wahidin min al-mutaakhirina, ɗaya daga, wato ba mutum ɗaya daga cikin malamai na baya.
To minhum Qabisi.
Daga cikinsu akwai Qabisi da kuma Ibn al-Katibi.
To wa qala Abu Qasim
ibn Jallabi fi kitabihi.
Fi kitabihi.
Ibn al-Qasim, Ibn Abul Qasim dan Jallabi ya faɗa a cikin littafinsa.
Man sabba Allah wa rasulahu min al-muslimin
min muslimin aw kafirin Wala yustatabu.
qutila.
Ya zagi Annabi alaihi salamu, wato daga musulmi ko kafiri, za a kashe shi, ba za a karɓi tubansa ba.
To wa hakal qadi Abu Muhammad.
Alƙadi Abu Muhammadin ya hakaito cikin hukuncin zummi ya zagi zagi sun wa yuslimu, sannan ya musulunta.
fi zummiyin To ruwayatayn.
Ya kaito ruwaya guda biyu fi dar'il qatl anhu bi islamihi, wajen kabo da kisa gare shi saboda musuluncinsa.
To wa qala Ibn Sunun.
Ibn Suhunun ya ce
wa haddul qazfi
haddin ƙazafi da makamancinsa min huquqil ibadi, daga haƙoƙin bayin Allah, yuduhu an zimmi islamuhu, wato musuluncinsa baya sarayar da wannan akan shi zimmi.
wa shibhuhu la yusqitu Wa inna ma yusqutu anhu bi islamihi
hududullahi, wato musuluncinsa abin da yake sarayar masa haddin da ya shafi Ubangiji subhanahu wataala.
Fa amma hududul
Haddul qazafi, amma haddin qazafi lil ibadi, haƙi ne na bayin Allah.
haqqul Kana zalika lin nabi aw
Aw gairihi, ya kasance ga annabi ne alaihi ko waninsa.
To fa aujaba ala zimmi.
Aujaba ala zimmi, ya wajaba akan zimmi idza qazafa annabiyyi sallallahu alaihi wasallama, in yawa annabi alaihi qazafi ya masa ƙarya, summa aslama,
summa aslama, haddal
haddal qazafi aujaba kenan, haddal qazafi sai a masa haddin qazafi.
Walakin unzur ma
Ma za ya jibu alaihi, to dai ka lura cewa me ya wajaba a kansa.
Hal haddul qadhafi fi haqqin nabi sallallahu alaihi wasallam
Wal qatlu, ko kuma shi haddin qazafi ga haƙƙin annabi alaihi salam huwal qatlu, shine kisa.
Li ziyadati
Tati hurumatin nabi sallam a gairi ala gairihi, saboda ƙarin alfarma annabi alaihi salam akan waninsa. Duk wanda ya ƙazafi ga wani sai a yi masa bulala, amma yau annabi alaihi sai a kashe shi saboda me? Ziyaratu hurmatin nabi sallallahu alaihi alfarma ce da shi sama da ta kowa.
Am hal yasqutul qatlu
bi islamihi, wa kuma musuluncin zai sarayar da kashe shi, wayu haddu samanina, sai dai a masa bulala 80 saboda albarkan musulunta da yi ya masa, ya rage masa. Amma a sani alfarma annabi alaihi salam ita ce za ta sa a yi wancan, amma in yi musulunta to shikenan sai a sassauta, sai a yi masa kuma 80. Sai ce fata ammalhu, to ka lura da wannan maganar. Alhamdulillah. Wato don za a yi magana kan annabi alaihi sai an yi tataka zansa. Na mun wuce ana muna tafiya kamar tasar wake wajen in za a yi magana ɗin nan a kyautata ta, kada ta zama an faɗe ta ga dangatsan, a isar da saƙo. Muka wuce da sauri. Kaga kwatankwacin da zan ce Khalifa Harun Rashid ibn Muhammad al-Mahdi ya taɓa yin mafarki, haƙoransa gaba ɗaya sun zube. Sai ce a nemo masa malami mai fassarar mafarki. Sai aka nemo shi.
Shi ne mafarki haƙorana sun zube. Sai ce duk ‘yan uwanka, yayyanka da ƙannanka duk za su mutu, ‘ya'yanka ma za su mutu, dukkan fadarka waɗanda suke tattare da kai duk mutuwa za ka yi su, kai kaɗai ne za ka kai. Ya ce a tankaɗe ƙesa a da shi, a ciccire haƙoransa, fitar da shi, a ce a je a ciccire haƙoransa, a ce ku kore shi. Ya ce a je a kirawo wani. Ya zo sai ya ce masa, malam, mafarki na yi, haƙorana duka sun zube. Sai ce ran khalifa ya daɗe, Allah ne zai maka tsawon rai. Sai yau wannan ɗan uwa naka ya mutu, ka je ka binne shi ka dawo. Wani lokacin wancan ya mutu, ka je ka binne shi ka dawo, har sai an kai matsayin da duk 'yan uwanka sun ƙare. Sai ce fassara iri ɗaya amma hanyar gabatarwa ba iri ɗaya ba. Wancan wawa ne, wannan ko mai hankali ne. To duk wanda zai magana akan annabi sai kai ya zama wawa. In zai magana a kansa to ya a hankali. In yi wauta a yi masa hukunci, ko da halakce maganar fa. To haka ake. Allah ya taimake mu, Allah ya kiyashe mu zamiya. Wannan zamani gugo take cikinsa ta isa malam, ta isa. Ruɗewa kuma ake nema a yi. To ɗaliban ilimi bai kamata su ruɗe ba. Inda sauran jama'a su ruɗe, wanda masu harkar ilimi ya kamata su nutsu. Irin wani abin yana tasowa, su ya kamata su kalli abin da idon basira, su gane addinin yana da muƙiya, ba ta inda ba sa bullowa. Kowa ya kwatanta kansa ya duba, shin maganar Annabi alaihi salamu da ya ce da mu mazi ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsadal hamin hirsil mar'i lil mali wa sharafi ala dinihi, wannan cuta ba mu da ita. Kura guda biyu mai yunwa ko kirkici guda biyu wanda yake jin yunwa, in aka sake su cikin garke, ko garken nan yayi nawa, kowace ƙwaya ɗaya za ta ci, amma ba za ta ci ba sai ta kashe garken, sai ta ci ɗaya ta tafiyarta. To Annabi alaihi ce ɓannar da za su yi wa garken ba ta fi ɓannar da son kuɗi da son ɗaukaka da neman suna za su yi wa addinin mutum ba. Ɗaliban ilimi a lura da wannan. Kadda mu wayi gari muna neman suna ta hanyar addinin nan, ba daidai ba ne. Addinin nan amana ne. Annabi sun amana iriki, haka ya kawo addinin ya ba da shi yanda Allah ya aiko shi alaihi salam. Ya je hajin bankwana aka taru, ya dinga tambayar su, ala hal ballagtu? Su ce na'am, na sata wa ballagta. Sai ce Allahumma shahad. Kowa ya sani iliminsa, wallahi sai Allah ya tambaye shi. In ya sofa na son zuciyarsa sai an tambaye shi. In ya yaudari al'umma sai an tambaye shi. Al'umman nan tara ta gare ku kuma su yin karatu, kuma amana ta baku ta imaninsa da lahirarsu. In kuka ja su ba daidai ba, kun ci musu amana ta wuce ta duniya. Don kare ka ci kuɗinsu, ka ci dukiyarsu, ka yaudare su a mulki ya fi sauƙi akan ka yaudare su a cikin sha'anin addini. Don sun amince maka, lahirarsu suka baka. To ya kamata mu ji tsoron Allah a cikin yadda muke tafi da al'amura a ƙasar nan. Ni nasiha ta kenan. Amin. Kuma Allah ya kiyaye mu. Amin. To sai Allah ya yi mana arziki, yau mun yi azumi 20. To kuma an, alhamdulillah, an shigo goman ƙarshe. Da Annabi alaihi salam yake nuna mana cewa a kirdaji Lailatul Qadri a cikin goman ƙarshe, kuma a mara. Kun ga yau daren 21 ana iya sa Lailatul Qadr a yau, kamar yadda Annabi alaihi faɗa. Sannan daren 23 ana iya sa rai da Lailatul Qadri. Daren 25 ana iya sa rai da Lailatul Qadri. Daren 27 ana iya sa rai da Lailatul Qadri. Daren 29 ana iya sa rai da Lailatul Qadri. To tunda mun shiga wayannan ranaku, to yau na daga cikin na farko, sai mu mai da hankali wajen gyara tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da mutane. Illa abu guda ɗaya nake jan hankalinmu, duk abin da za mu yi daga yau har ranar sallah, Ya zama na hailala ita tafi komai yawa. Wani abin da nake faɗa ki, wanda ya ɗauka ta yi masa amfani, wanda ko bai ɗauka ba ko ya ɗauki wasa, to zai gani a ƙwaryar shansa. Amin. Wannan shine. Sannan mu sani wannan daren sunansa Lailatul Qadri, wato dare ne na iko, na nuna isa. Isar fi muntahaha, ta ƙure in dai ƙadarin na Allah ne. Shi ya ce Lailatul Qadri, alƙalai ne na ƙadari na nuna iko, kuma Allah shi ne mai iko, to ikonsa shi ne muƙurar iko. To kuma wannan zai hankali da lissafi ba zai iya karɓar abin da Allah yake a ciki ba. Alfarma ce ba ta da iyaka yake yin ta. Sannan kuma a cikin Lailatul Qadri akwai nuna mana ya dahu mabsuɗatani yunfiqu kaifa yasha. Allah baya ruwa ko shi ba ruwa yake. Saboda tunda aka ce Lailatul Qadri, to daga ina daren, ina daren Maka da daren Kano sun bambanta. Sai an yi awa 2 a cikin dare a Saudi Arabia, nan kuma ana rana. To kuma za a zo gari ya waye awa 2 a Saudi Arabia muna cikin dare. Tsakaninmu nan da Amerika wajen awa 7 ne. Saboda ka wannan daren duk nahiyar da ije abin da iya a wacce nahiyar haka zai. Ba za a ce iya daren maka kurin ba ko iya daren Najeriya, a'a, tun daga inda rana ta faɗi aka fara dare, a ce wurin su China, su Malaysia, ina ne daren ya zo, abin haka zai musu. Ko ina daren ya zo haka zai musu har sai wannan ranar ta kare gaba ɗaya. Saboda haka alfarma ce kan alfarma, wanda duk Allah ya sa ya samu arziki to sai a yi. Amma mu yawaita istighfari, mu yawaita hailala, shine abin da za mu sami yadda Allah da shi. Ko mu roƙi Allah abin da ba mu da wadata gabaransa. Muna da buƙatar ba taron da za mu wadata gabaran wannan. To mai ta roƙonsa a wannan shi mai ta roƙonsa aljanna, sannan mai ta roƙonsa tsari daga azaba daga fushinsa. Wa'annan biyan ba mu da wadatuwa ga aure su. Wannan daren ya zo mai ta roƙonsa wannan, ya ba mu aljanna ba tare da azaba ko hisabi ba, yi mana tsari daga wuta da duk abin da zai jawo mu shiga wuta, Allah ya tsare mu. To mai ta yin wa'annan abubuwa. Sannan mai ta addu'a a irin yanayin da muke ciki yanzu, da yanda kafirai suka sa mu a gaba, a yi ta shirye-shirye iri-iri, kuma ana sako cikin musulmi. Wa'yansu su ne za su mutanen jagora, su kansa ba sani ba, su suke shigar da wannan. Ba dare ba rana, ba dan addinin nan gaskiya ba ne, wala da yanzu ba shi. Irin yadda kafirai suke masa na makirce-makirce iri-iri ake cuso shi. To sai mu roƙi Allah ya taimake mu, ya taimaki wannan addini akan dukkan kafirci. Sannan ƙasarmu mun shiga wani abu daban. Duk abin da ya kamata malamai su ɗora mutane, in dai annabi ne alisan ake so, ko musuluncin da ya zo da shi ake so ya amfani a duniya da lahira, to abu guda ɗaya za a ɗora al'umma a kai, shine cin halak. Cin halak. Duk ran da ba a ɗora musulmi a Kano ba za su amfani da abin da annabi ya zo da shi ba alaihi salam, don ba zai shiga ba. In an yi azumi ba shi karɓuwa zai ba, in an yi sallah ba karɓa, duk abin da ka sani. Zakarar rajula ya ɗilu safara a sha'asa a gabara ya mudde da yake ila sama'i ya rabbi ya rabbi, sai ce wa madamuhu haram wa mashrabuhu haram wa malzabsuhu haram wa guzi bil harami fa na yustajabu la. Shi yasa aka ce aikin malamai ne a cikin al'umma su ɗora al'umma akan kasabul halali, neman halak ba neman abinci ba, kasabul halali. In akwai wannan, duk abin da aka zo da shi na musulunci zai shiga. Amma in ba wannan, kamar fulogi ne riga ya datti ya ja mai, ba abin da zai yi. To haka zukata za su zama, sai mutane su zama godiyar iblis, ita ta kasi na abin da ya ga dama. To.
Ya kamata mu ƙoƙarin gyara tsakaninmu da Allah. Harkar rayuwa ta neman abinci, ba abinci muke nema ba, halak muke nema. Mu dawo kan wannan, za ka yi mamakin yadda za ga canjin rayuwarmu ya ta canja. Sannan wanda duk yake so ya cutar da mu, dama in abin duniya muke nema ko ta halin ƙaƙa, to zai zarge mu a wuya. Amma in halak muke nema, da wanda ya zo ya zuba ko ya kai nawa ba kai wa shi, ba zai yaudare ka da wannan ba. To ya kamata mu yi ƙoƙari mu kula da wannan cin halak, mu ɗora iyalanmu akan wannan. To mu roƙi Ubangiji ya taimake mu akan haka. Sannan ƙasar tana cikin bala'o'i iri-iri, iri-iri, kuma sakamakon abin da hannunmu ta girba ne. Allah ya sallada mana abubuwa iri-iri wanda ko a mafarki da in an ga irin wannan za a ɗauka mafarkin sanyi ne, yau ga su ne suke faruwa. To ya kamata mu lura ko mu roƙi Allah ya zama ba fushi ba ne halin da muke ciki yanzu, ya zama ba fushi ba ne. Domin abin da ake ciki yanzu sakamakon zukatanmu ne. A cire ɗan imani shine ƙaunar juna. To yau ina take a tsakaninmu? Ƙa'idar musulunci isari, fifita matsala ɗan uwanka akan taka. To yau duk inda ɗan uwa zai samu ɗaukaka ko wani abu, so kake ka toshe shi. Yau za ka tarar dala tana ƙyashin tubali, tana ƙyashin tubali. To ina sharaɗin imani na ƙaunar juna? Ina taimako da aka ce kamar gini muke, ko na bango yana tallafa ɗan uwansa ginin ya tsaya? Ba ƙoƙari ke ba da ɗan uwansa, yi wa ɗan uwansa ƙafar wala, ga ɗan uwansa ya kai ga cin inda ake so. Kuma zai iya haɗa kai da waninmu ba cikinmu ba, ya ƙoƙari a haɗe karya ɗan uwansa. To sai mun roƙi Allah ya gyara zukatanmu. In muka samu gyaran zukata, to mu roƙe shi gafara, sannan mu roƙi kuma taimakon sai taimake mu. Halin da muke ciki, Ubangiji ya mana magani. Allah ya fidda mu fitintunu na ƙarshen zamani, Allah ya mana magani. ‘Ya'yan musulmi, Allah da da su kan hanya, Allah ɗora mu kan asira'il mustaqim. Rashin hankali da muke ciki da rashin nutsuwa da duk abin da ita so, ba mai hankalin safa bare na marece kalle shi da basira. Duk abin da ya zo masa a kansa zai yanke hukunci. Al'umma ba za ta rayu da wannan ba, ta zauna lafiya. Ya kamata mu tura 'ya'yanmu da matanmu akan hankali, akan duk abin da ya taso. Mai hankali shine yake iya kashe kowace irin wuta, ko ta zahiri ko ta ma'ana. Amma in ruɗaɗɗe ne, ba abin da zai ito wutan a ruɗan muke. Ya kamata mu kula. Sannan masu 'ya'ya su yadda cewa 'ya'yansu amana ce, kuma sai Ubangiji ya tambaye su akan 'ya'yan gobe alƙiyama. Shugabanni su fahimci talakawansu amana ce, gobe ƙiyama Allah subhanahu wataala sai ya tambaye su akan wannan amana. To muka lura da wannan, to Ubangiji subhanahu wataala muna roƙonsa sai abubuwa su zama sun gyaru. Waɗanda Allah ya karɓi ransu kafin Ramadan da wanda ya karɓa a yanzu a cikin Ramadan, muna roƙon Allah ya musu gafara. Muna roƙon Allah ya sa muna da arziki na ganin ƙarshen wannan watan mu azumce shi, kuma Allah ya sa azumin karɓaɓɓe. Allah ya sa muna cikin wanda za su dace da Lailatul Qadri, kuma dacewa da Lailatul Qadrin ma mu zama daga cikin masu ofarul hazzi, yabon mu ya zama, rabon mu ya zama yafi yawa, mun samu nasibul asadi, irin rabon zaki. Allah ya taimake mu, Allah gafarta mu gabatan mu baki ɗaya, maza da mata, yara da manya, da malamai da shugabanni da 'yan kasuwa da dukkanin magidanta da iyayen gida mata, duk Ubangiji musu gafara, da yara ƙanana da matasa, Allah duka yi musu gafara. Mu kuma ka shirta namu zuwa, ka sa ƙarshen mu kyakkyawa ne. Allah ya sa ƙarshen zancen mu a duniya za mu fita shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka tsayaye mu Samun fitar rai da wahala. Allah sa mu samu sauƙi lokacin da zaka zara ranmu, ka zara ranmu cikin sauƙi ko muna tare da kalmar shahada. Allah ka bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kowane irin juyi za a yi, Allah ka hore mana yadda da hukuncinka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Ƙara maka albarka, ƙara ma istiqama. Allah ji kan baba, ji kan malam, Allah ya zuri'a albarka.
To. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ba ce da na ce hailala, in su ba san me ce hailala ba. Wato na hati ne a larabci shine sassaƙa. Kamar yadda turanci mu ce abbreviation. Eh. Ko abbreviation. Shine ka tattaro abubuwa kurin ka haɗa harafai ɗaya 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 ka tashi guda ɗaya ya ƙunshi wani, to shine hailala ɗin. In ka ce hauƙala kana nufin la haula wala quwwata illa billah. In ka ce hasbala kana nufin abin nan hasbana shine hasbunallah. Hasbala shine subhanallah. Ko sabhala subhanallah. To in ka ce hailala la ilaha illallah kenan, mu yawaita la ilaha illallah shine ce mu yawaita hailala, mu yawaita la ilaha illallah shine abin da nake nufi da hailala, na hati kenan. In ka ce halmada, halmada, ha la mim da halmada shine tahlilud dami, ƙarin jini dan mutum ba shi lafiya ake masa, shine ya tanahat sai ce halmada. In ka ce salkada, istisalil kabidi kenan, irin mutum ya yi aiki an cire masa koda ko hanta. Nahati ne, larabci ne. Yana ga cikin abin da larabci yake da shi wanda kullum ka kawai toho yake ƙara girgiza sai sake yin ƙuruciya. Kuma wannan roƙonmu da Allah, duk wanda zai yi addu'o'i a lailatul qadarin nan, yi addu'a akan jami'o'inmu. Syllabus ɗin duk da ake da shi, Allah ya tabbatar da shi. Kada Allah ya bari a canja abubuwan da ake kai. Ina roƙon wannan amanar jama'a a yi a wannan lailatul qadar. Saboda ‘ya'yanmu abin suna cikin tausayi. Sai yanzu na ga maganar Sardauna nan da ya buɗe ABU, ya ce wanda suka ci gajiyar za su ɗauke tsanin. Ashe ba hana shiga ba ce kaɗai, kashe kafin za a yi kaf. Tuna roƙon a wannan a yi. Allah ya kiyaye, Allah ya tabbatar da karatu mai inganci a jami'o'inmu. Duk abin da zai kawo kowace irin guguwa ce, Allah ka fi ƙarfinta, ka yi maganinta, ka tabbatar da abin da zai sa ilimi ya yi ƙarko kuma ya zama mai ƙarfi a tsakanin musulmi. Sannan mu kuma sake ɗaukan harshen larabci, shine harshen ƙur'ani, shine harshen da ya fi kowane harshe baƙin jini a duniya, har nan Najeriya ma. Roƙi Allah wanda duk zai kawo wannan harshe cikas, to ba zan ce Allah masu ga Allah ga ka gashi shi ke mun haɗa ka da shi kenan, kowaye ko shi ke. Allah ce mai mu. Amin.
Kula da bayan tsare kai, tsare lafiya. Allah shi mala. Abin da nake neman ƙarin bayani.
Kan Annabi alaihi salatu wassalam, malamai suna ji irin waɗannan abubuwa da suke gudana a ƙasar nan tamu na game da faɗan magana da aka ga dama, ko kuma a wajen wa'azi a yau ta maganganu marasa daɗi, amma ba wani malami ko kuma wani waɗanda suka tsaya kan cewar lallai wannan abin da ake ba daidai ba ne, kawai tafiya kawai ake a haka. To Allah ta malam, me zai zama sakamako na gaba?
Ai na gama faɗa. Ai ban zan can sakamako ba ma wanda ba ma za ka yi tambaya ba, in dai Allah ne. Akan Annabi alaihi wallahi ba zai kyala kowa ba. Shi abin da ake ji tunda a can fitina ce ta taso. In mutum ya yi ɗin, in masanin na gasken ya zo ya faɗa sai ya ja, shi wancan ɗin zai ja. Sai wawaye ‘yan wasu sake fitowa. To maimakon gyara sai su ƙara wauta da ta wuce waccan. Shi sa masu hankali dole su ja su yi shiru. Abin da yake biyowa baya kenan, mulki shine kawai zai iya taka abin burki. Ya yi to kaka kuma, in kai za mu yanke maka hukunci shi kenan. Amma wancan hujjata zai zama ana ta rigima kawai. Amma kuma shi Allah ba zai bari ba. Yanzu lokacin da wani bawan Allah ya tinƙasa, ya tinƙasa, ya tinƙasa, ya tinƙasa, ya ga ya gawurta, tsautsayi ya jawo shi yana jawabi cewa zai gyara kabarin Jamal Abdel Nasir na Misra, shine shugaban Hizbul Ba'as, ya gyara kabarinsa, ya sa alati, ya kashe kuɗi, a jama'a su ga saboda ƙawata shi su dinga zuwa ziyara, sai ce kamar yadda suke zuwa Madina. Yana yin wannan, Dr. Abdulhamid Kishk ya ce ka fa tsokana Allah, in dai a alam ne ko a ina, shi kaɗai Allah ya sani, shi kaɗai. Ya ce ka tsokane shi, ran da zai waiwaye ka babu wani fili, wala sama wala ƙasa wala duniya wala lahira da zai karɓe ka gurin Allah. Kuma hakan aka sai da aka shekaru 11 da isa shi a gaban me ya faru, duk abin da yake takama sai da ya ruguje shi, kuma ya mutu a wulakanci, kuma aka ɓadda kabarinsa, ba a san inda kabarinsa ya fi yau. To kowaye Allah ya shirye ke zai mara wannan, ba zai fasa ba. In ka ga mutum ya kai, to bai waiwaye shi ba tukun, kuma zai waiwaye shi. Zai waiwaye shi. Amin. Allah ya mana magani, mana magani. Gode mai hankali ya nuna wa Allah ba hannunsa irin wannan hayaniyar, kuma kada Allah ya kama mu da wato bima fa'ala sufaha'u minna. Allah kai kama mu da wannan, kuma Allah ya kashe mana wannan wutar daga inda ta taso, Allah ya kashe ta. Idan ruwan da yake ɓuɓɓugowa Allah ya busar da shi, shikenan. Eh, amin.
Assalamu alaikum. Karamakallahu, ita ranar Lailatul Qadr. Wani mutane muka ji suna cewa shine muke so mu tambaya, karatu ne. Za a ga wai gari ya ɗan yi sanyi, ganyen bishiya ya yi lullum, wai za a ji iskar ba irin yadda aka saba ba. Wasu karatu ne ko ba karatu ba ne dai mu tambaya.
To shi, assalamu alaikum. Lailatul Qadri alfarma ce da Allah yake wa al'umma Annabi alaihi salam. Alfarma ce, shi ake kira umrun ada kuni. Haka yake tattare abu a cikin 'yan mintuna sai baka su da yawa. Shamu'unu na Annabi Musa alaihi salam shine ya je yaƙi da kafirai, sai da ya wata 1000 yana bugawa, bai koma gida ba su bashi bai basu ba. Da aka ga sabon Annabi alaihi suka yi kuka, suka ce a kaga yadda ake bin Allah ba mu ba, mu je mu wata 2 wata 3 mu dawo, a shin ba ma komai. To sai Allah ya sa girman uban ɗakin mutum nasa ne. A ƙarƙashin Annabi alaihi salamu ake ana kokawa, ya ce ku sha ishirinku saboda jagoranku, na ba ku dare ɗaya khairu min alfi shahari. Shikenan. In kai istighfari ɗaya, to sai kai shekara 84 da wata 6 bai kai wannan ba. In kai sallah haka, in kanta in kai sadaka, alherin da ake samu kenan.
Amma malamai suka ce saboda wani abu ne, mala'ika Jibrilu ne ke saukowa alayhi salamu tare da ayari na mala'iku za su taho yi musu jagora. Ana tahowa har a zo wannan doron ƙasar, zai bi mutane guri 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 har na makabarta, sai an musu albishir, an musu kyaututtuka, an yi wa masu rai, har wanda suke gurin masha'a sai an bi su an yi roƙi Ubangiji ya canja musu, ya raba su da wannan abu. To abin da ake yi kenan a wannan dare, Allah ya ce salamun hiya, aminci ne a ciki. Su mana suka ce to in ya zo ga alamu ana jin sauƙin zafi a wannan daren. Sannan idan gari a rufe ike ko wani hazo mai yawa, akan samu ya ɗan buɗe. Sannan za ka ji in akwai nahiyar akwai kannuka, to za ka ji ranar haushin kannuka ya janye. To wannan alamu alherin yana sakowa kenan a wannan yanayin. To sai a matsayinta yin abu, amma abin da ake so a tabbatar an yi sallar asuba a cikin jam'i, an yi sallar isha a cikin jam'i. In mutum ya samu wa'annan, to alherin da ya sirƙadar ya samu. Eh, shine sauran abubuwa na ban mamaki ko nan Allah ne tsakaninsa da bayinsa, ba abin da baya yi kuma. Ƙadari ne dama, ba abin da baya. Kyaututtuka yake ga sunan ba iyaka, duk abin da ya so zai waran nan zai masa. Eh, shine abin da yake ciki kenan. To in an gama kuma za su tafi. Salamun hiya hatta madala ilfajiri. In ya tafi kuma suka yi sama, shikenan sai ko ina suka je samman sai a yi musu maraba kuma a ce Allah ya kiyaye. Sai a yi ta yin abin da su ta tasbihi, suna ta tasbihi har zuwa al'arshi. Ubangiji ya fi kowa sani, sai tambaya menene? Sai al'arshi suna tasbihi, me ya faru? Sai mala'ikun sama ta bakwai suke taya munna ga al'umma annabi alaihi su ma suke yi. To tasbihin ya zo har saman duniya. Sai ya ce to a ce musu su shiru, wannan al'ummar da an mata gafara, sai dai waɗanda ba sa magana da juna wannan an dakatar da su. Gaba da iblis yake sa mutane ta ba gaira ba dalili, ta sa ka dinga mutum ya dinga jin ƙuna a zuciyarsa, shi kaɗai baya jin daɗi haka kurin, kuma yawan nan asara, to shine kaɗai za su wannan asara. Amin. To saboda haka shine alherin da yake cikin wannan dare. Kuma mafi yawan addu'o'in aka yi su, in ba a saka wani abu mara kyau ba, ko yanke zumunta, ko aka roƙi abin da yake haramun ko mustahili, to Ubangiji yana amsawa. Eh, yana amsa. Yasa na ce mu roƙi Allah yaddarsa, mu roƙi Allah aljanna, mu roƙi Allah tsari daga fushinsa, mu roƙi Allah tsari daga azabarsa. Sannan rayuwa ta nan duniya kuma Allah ya mana rufin asiri, ya rufa masa asirin da ko mu masu asirin mun ƙoƙarin buɗa shi ki buɗuwa ba wani ba. To wannan shine, Allah taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masu magana guda biyu, ɗaya yayi yayi da ɗayan ke magana.
A ai ba haka ba ne, ai su suna kin maganar. Ai abin da yake kowanne baya ku ne, in ɗaya fa ya dawo Allah ba zalimi ba ne ai. In ɗaya ya dawo ɗaya ya ƙi, shi ɗaya ne yake gaba, shi baya ciki ai. Wanda shi saka ce mutum ya maza ya sako. In wancan ya zana baƙin zuciya ya ƙi, to shi katsai ta shafa, Allah ya san baka ciki. Wannan ake ƙoƙari, Allah baya zalunci ko kusa. Inda za ka ga Ubangiji yanda yake, ka ga kissar Annabi Lutu alaihi salam da mala'iku suka je garin gaba ɗaya, duk mutanen kawai ne, sai ce fa ma wajen lafiya gaira baiti minal musulmi. An ware gida ɗaya, su kaɗai ne na kirki, su kuma na kirkin a cikin gidan akwai ɗaya. Ya ce illa a juzan filgabiyar ina, saboda adalci. In ya rufe ta yi shuru, to an zalunci duk wayancan a sharara, don ga irinsu amma an sa ta cikin mutane ke sai da ya ware ta. Haka duk wanda ya gyaru shi kenan, wanda ya ƙi shi kaɗai ta shafa. Kuma Allah yana san, ya san kowa. Kuma Allah subhanahu wataala kowa fannan mutum bai isa ya je kai musu kuɗi ɗan jabu ya wuce ba, wala dala wala naira.
To don haka ba wani ɗan jabu da zai wuce gaban Allah. Duk wanda kaga ya wuce Allah ya karɓe shi, wallahi sai ingantacce lafiyayye. Ba wanda zai yaudara Allah subhanahu wataala, sai dai yaudara kansa kuran shi mutum. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum.
Akaramakallah, na ce wannan al'umma tana da daraja da gaske gaske a wajen Ubangiji. Na ce bai kamata a ɗora ta akan hanya mara kyau ba kenan ko malam?
To ai na farko ita al'umma kanta bata san wata baiwa aka yi mata ba. Shine abin haɗarin. An tambayi Shehu Rawi wanda ya taɓa zuwa nan Kano ba Misiri, yana zuwa yana wa'azi a masallatan Juma'a, Malam Ibrahim Umar Kabo yana masa fassara. To wata shekara haka 'yan shekarun suka wuce, na ga bai mutu ba. An yi hira da shi a jaridar talabijin Al Jazeera. Shi ne ya magana zuwansa Kano. Ya ce lokacin da aka ce za a kawo shi Kano, aka dinga yi masa jaje. Zai je cikin garin dukan maguzawa wanda suke duk sababbin tuba. Da ya zo Kano, ya zauna da mutanen Kano, sai ya mamakinsu. Ya ga addini. Ya ce akwai mai sayar masa da ganye, suna so Laraba suna yawan son cin ganye. Ya ce ran nan sai na zo na raɓako, sai na ritsa shi bai sani ba. Ya zo ya ajiye a kan kekensa kariya ganyen, yana jira shi ya fito. Yana tahowa sai je tilawa yake, sai ya ɓoye shiru. Ya ce wallahi yana jin sa kafin fito, sai da ya karanta Suratul Ma'ida gaba ɗaya, ƙira'a mujawwada da tartili. Ya ce amma bai san bihin ba kuma a Larabci. Ya ce wa'insu irin mutane ce, ya mamakin Kano. Ya ce ran da aka ce za a ɗauke shi a mai da shi Riyadh, da aka mai da shi sai ya ga abin da yake bambanci tsakanin Kano da can ya fi ninki dubu, musuluncin Kano akan wancan. To duk da ya gama ya faɗi Annabi alaihi aka ce me za ka ce wannan al'umma me za ta ce da Allah? Sai ce sai in ce mu wannan al'ummar kamar yadda mata su ce an musu alheri, ce sai na ji kunya. Sai ce tsakaninmu da Allah sai mu ce mun ji kunya, domin yi mana alherin da ba abin da za mu iya sakawa. Iya abin da za mu iya wa Allah ki mun ji kunya. An abin da ba zai auni ba. Mu ne dai ba mu sani ba, amma Allah ya yi mana baiwa. Maganar kuma da kake a ɗora ta kan daidai, wannan shi ake so. Amma wanda ya ƙi, ya ce shi kuma zai tafi da al'ummar ta wata hanya, to shi zai kwan a ciki. Tunda Annabi alaihi da gaske yi, ya kafa al'ummar bil haƙi, a bayansa suka zo suka ɗora bil haƙi. Sannan ran da zai bar duniya sai da Ubangiji ya masa alkawari cewa zai wakilce shi cikin al'ummarsa. To wanda ya zo ya ce zai lalata ta, sai dai ya ɗaga masa ƙafa kafin lokacin da zai waiwayo. Ko bai kamata duk abin da mutum zai wa Allah to ya kiyaye kai ya abin nan ya fasadi ba'dal islah, bayan an yi gyara ya zo ya ɓata gyara. La tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Annabi gyara ya zo alaihi, bayan sa suka yi gyara. To wani ya zo ya ce zai wargaza al'umma ya lalata ta, to ɓanna fa zai bayan gyara. To laifinsa yana da nauyi sosai wurin Allah. Shi yasa muke roƙon Allah kar ya bari mu zama cikin wanda za mu cutatar da wannan al'umma. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Gafarta malam, karatun baya an yi maganganu dangane da mutane suke maganganu a kan Jalibin Malala, aka ce daga cikin dogaran da mutane an yi magana suke an ba da damar faɗa albarkacin bakin mutum. Allah gafarta malam, abin da nake gani, al'ummar musulmi za su iya yunƙura su ce wannan doka su taɓa musu addininsu ne da mutuncinsu kai tsaye, ga abin da ya fi komai muhimmanci a wajensu a gyara wannan abu. Al'ummar musulmi ba su da damar da su yi haka. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. To ai maganar an ba da wato 'yancin faɗa albarkacin baki, ai yaudara ce wannan. Yaudara ce. Soko shi yake yadda da haka. In mutum an ba shi albarkacin faɗar bakin, abin albarkacin bakinsa, ai albarkacin baki aka ce ba dafin baki ba, amma haka ne. To duk abin da zai faɗa kai ya taɓa mutuncin wani. Shikenan.
Dan mutumin da ya shiga laburare yana da yanci, amma ba shi da ikon da zai saka kiɗa a laburare ko shiga ya dinga ihu ko ya dinga waƙa yana ɗaga murya. Yana da yancin da zai haka? Ai kaga yana yancin ba dama ya wani. To haka zaman mutane yake, duk abin da za ka yi harshen ka sai ka kiyaye mutuncin jama'a, ko yana da nasa mutunci. To balle shugaban halitta gaba ɗaya alayhi salatu wassalam, ka gani, balle shi alayhi salam. Wannan magana da kake faɗa cewa musulmi su nemi wannan abun, to in kaga sun nema sai in sun san kansu. Malamai kuma su ne suka iya kamata su tsaya tsayin daka su fahimtar da al'umma su ɗora ta za ta san kanta ɗin. To in sun yi wannan al'umma ta san kanta, to wannan abin zai tsaya. Amma babban hatsari shine wofaya, alharbu albarida, irin yaƙin da suke na ruwan sanyi su cancanja mutane a cikin tunani. Abinda za ka zara kan sakali ka je ka yaƙe shi in kana kan musulunci da basira, kai kuma za ka zara kan sakali sai ka kafa shi. To yanzu babban haɗarin da musulmi muka shiga kenan. Duk abin da musulmi suka yi ƙoƙarin gina shi, to yanzu musulmi suke bushe shi da kansu, kuma da da'awa ta abubuwa, kuma hikimomi ake taimana. Ba mu da jagoranci shi ja haka. Ba lokacin da zan yi magana ba ne, lokacin da aka dinga ba ku Boko Haram ɗin nan, an yi abubuwa da dama. Ran sallah aka dasa bama-bamai, aka yi ta abubuwa. Samu mata sun yi, an ce an ga mace ta je ta dasa bam an ga jikinta. Ina jin wannan nace duk ƙarya ake. Wani mataki ne da za a yi amfani da rashin basiran mu da kanmu mu ce mata su daina sa hijabi. Aka je mitin da na ce wallahi duk abin da za a yi ban yadda ba ne, ba ran da zan yadda da wannan, ba macen da ta yi wannan, kawai tsarawa aka yi, fabricated abu ne. In mun haƙura muka fara wannan, ai ga mata nan suna sa hijabi suna dasa bam, saboda ka a daina barin su suna sa, ce to da kanmu zami. Belgium sun yi doka sun hana su, to mu kuma nan aka yi mana amfani da rashin basiran mu a yi wannan, mu da kanmu ce a shi nan ba ruwan su, ce la ba wanda ya sai mana wannan, haka haƙura. To wannan yana cin abin da muke gamuwa da shi kenan. Malamai ne sai fa sun tsaya suna da hangen nesa, su yi wa al'ummar su jagora, su dinga hango abu. Akwai ta ƙungiya ta masu ƙayyade iyali, suka ce za su zo ƙasar nan, suka ce za su zo ƙasar nan. Ba ka ci Malam Ibrahim Umar Kabo shine shugaban ƙasar ulama, sai ce ba za mu ba su dama su gamu ba, ba yanda ba su yi ba su zo su gamu, ya ce a'a. Suka je wa'yansu ƙasashe duk na kewaye da mu, suka gana da malaman su kaza kaza, suka ce kai ba abin da za su gaya mana, a dai gaisa kurin da juna. Malam ya ce ba za a yi ba. Sai bayan sun bar ƙasar, sai ce idan muka zauna da su aka gaisa kurin, aka ɗau hotunan mu, da inda suka je suka ce mun yadda da su za mu sani. Sai da ka ba yadda zan buɗe wannan ƙofar. To na yanzu da auren malanta ba san wani suke ba, da su za a haɗa kai a rusa addinin, kuma suna da wasu masana ne, sai da hangen nesa inda suke wa musulunci. Kai a lokacin da muka zauna a hukumar nan, babu bayan da za a yi mako daga Faransa, Amerika, Ingila, Belgium, daga in ba su zo mana ba. Kullum su zo da abubuwa iri-iri. To da Allah ya sa muna hangen abu, idan aka shigo da wani abu, aka kawo wani fulan, muka ga za a yi rami, sai mu ƙara tura su ramu, ce mun gode, mun gode, sai su dawa. Amma wawa sai ai wannan ba daidai ba ne, mu ce kai ka kiyaye kanka, an zo a rushe maka al'umma, kuma mutum ya kuskure ka bace tafi kuskure, kashe kuɗinsa a banza da lokacinsa da damarsa, addinin ka ya tsira. To haka ake ce yanzu babban haɗarin masu hangen da za su dinga karewa al'umma su ne suke karewa. Ka gani? Wannan shine abin kula, sai musulmi sun gane kansu tukuna, kuma su samu jagorori sannan ake tafiya.
Allah ya ga malam Mutar a tamma wani taro da aka yi, ya duba ya ga malaman nan na Kano, ya kalla ya kalla, ci wannan suka kauce. Shekara 100 ba za a sake mai da gurbinsu ba, gashi kuwa. Shekara 100 ba a mai da gurbinsu ba. Babu. Ko ba wanda ƙoƙarin a yi irin wannan ɗin, kowanne yanzu ya sakandanta shi ma kawai shi kaɗai ya zama kai kaɗai gayya. Na alheri a irin wayannan ba wanda zai gaya masa ya ji. To, mutum yana sakandanta ba ni da malami yanzu ina magana a wannan kuma. Na. Eh. Wata da haka ka da wani ya ce ba shi da malami yanzu duk garin nan. To da ka ba mai masa gyara. Da ya tashi ɗanyata aiki sai ya kawo rabon gado na li'ummai. In imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus fa in kanu akthara min zalika fa hum shuraka'un fi sulus. Sai ya ɗauke shi yanke ya rabawa shaƙiƙai. Wai saboda ai uwa ce ta mutu za a gaje ta. Shi kawai tunda rabon na uwa ne kawai sai yi wannan hukuncin akai. Daga Ƙur'ani, duk garin nan ba ni da malami, ka ja da rabon gado na ka kafirta. To kaga, to ka bayan da zaka sai dai kai haka ƙura. Inda yanzu zaka je ka gyara musu ta wani ɓangare tun da ya riga ya rufe wannan ƙofar. Shikenan. Allah ya taimaka. Akwai mana. Da malam a garin nan ko mutuwa ake, duk wanda ya san za a iya cewa zo ya sallar jana'iza ɓuya zai. Duk lunguna malamai suke shiga. Sai wanda ya gani tukui ba a bai san an gano shi ba. Ya je ya ɓuya a shebo ruwa ana fito daga ce ga malam wani can, sai a sako shi a gaba. Sai an sa shi a gaba sauran malaman sai su fita, ba wanda yake neman girma. Ba mai neman girma. To shi sa al'umma ta zauna lafiya aka ja ta akan daidai. Wannan ƙoƙari ba 'yan uwantaka. Wane ya kuskure ka kwaza shi a duniya, wanda za ka kirawo shi kai da shi, wane na ga kai kaza kaza, ya kamata ka gyara ka lura da kaza kaza, shikenan ka ja bakin ka kai shiru har abada ba wanda san ba su kai masa gyara. Sai ka ɗaga shi ka yayata shi, ina yan uwantaka, ina maslahar addini a wannan. Allah ya ce mu shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Sakamakon lokaci ya riga ya ja, malam na haƙura sai gobe insha Allah na ga mu da lokacin da ta yi kuma mutane suna da nisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Na'am.
Sauka guda shida.